Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yadda za ku iya gyara kuskuren da kuka yi a saƙon WhatsApp da kuka tura. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Kamfanin da ya mallaki manhajar WhatsApp ya ce yanzu mutane za su iya gyara kuskuren da suka yi a saƙon da suka tura, kamar yadda akan yi a wasu manhajojin irin su Telegram da Signal. Kamfanin ya ce za a iya gyara kuskuren da aka yi ne a cikin minti 15 bayan an tura saƙon. WhatsApp manhaja ce mallakar Meta na Amurka, wanda shine ya mallaki Facebook da Instagram. A cikin makonni masu zuwa ne za a iya samar da tsarin gyara kurakuran ga mutane biliyan 2 da ke WhatsApp a faɗin duniya. India ce mafi yawan al'umma da ke amfani da manhajar, inda Indiyawa miliyan 4.870 ke amfani da ita. Masu manhajar sun ce za a iya gyara kurakuran da aka yi akan rubutu ko a yi ƙarin bayani akan saƙon. Wannan wata dama ce da za ta ba ku ikon sarrafa saƙonninku yadda kuke so. Saƙon ya ƙara da cewa hanyar da za a bi wajen gyara kurakuran ita ce a danna saƙon na tsawon daƙiƙu, sai a zaɓi edita daga cikin saƙon da zai fito. Ana iya yin haka a cikin minti 15 bayan tura saƙo. Sai dai za a nuna wanda aka tura wa saƙon cewa an yi gyara a saƙon, amma ba za a nuna masa tsohon bayanin ba. Kimanin shekaru 10 da suka gabata an samar da wannan tsarin a manhajar Facebook. Kamfanin ya ce a wancan lokacin ya samar da tsarin ne saboda yawancin masu amfani da shi sun shiga ne ta wayoyinsu na hannu, abin da ke sa suna yawan yin kuskure wajen rubutu. A bara ne manhajar Twitter ita ma ta fito da wannan tsarin saboda mafi yawan masu yin rubutu suna yin kuskure wajen rubuta su, inda ake iya yin gyaran cikin minti 30 bayan wallafa saƙo. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.